Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda ya ce, "To wai Fatima, in ban raɓe ki ba wa zan je in raɓa? Ko kin amince in ƙaro aure?" Na yi saurin dubansa na ce, "Wa ni?" Ya ce, "Eh, ke." Na ce, "Wallahi kam aure masu gari. Na amince ka yi aure, amma ba da ni ba, sai dai ka yi zamanka kai da matarka." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Ya ce, "To ba shi kenan ba, sai kawai ki gan mu mun fice ƙasar waje, dama burina in kai ki waje, sai ita in kai ta kawai." Na ce, "Au, wai da gaske ne zaka fitan tare da ni?" Ya ce, "Eh, zan fita mana." Na ce, "Yanzu zaka fita da ni?" Ya ce, "A'a, ai ke baki so in fita da ke ba Fatima, domin kuwa in na fita da ke baki amince min da buƙatata ba, na yi aikin banza, don haka duk wadda take son in fita da ita sai ta amince da buƙatata." Na yi saurin cewa, "Wace buƙata ke gare ka?" Ya ce, "Buƙatata ita ce duk wadda take son in fita da ita sai dai ta yarda ta karɓi dashen cikin da za a yi mata." Ina jin haka na ce, "Eh to, in haka ne na haƙura, ka je ka yo auren, duk wadda ta amince sai a yi mata. Ku je ku dawo, za ku same ni a nan gida a zaune." Yana jin haka sai kawai ya haɗe rai ya ce, "Wato na fuskanci Fatima ba kya son faranta min, ba kya son farin ciki na, don haka tsakanin ni da ke na ga wanda zai juya wani." Tashi ya a fusace yana sanya kayansa, yana gamawa sai ya ɗauki jakarsa ya dube ni fuska a ɗaure ya ce, "Fita, zan rufe ƙofata." Duk abin da yake yi ban yi zaton ko da gaske yake ba, sai na yi waje ina cewa, in dai fushi ne ni ma na iya shi ai. Na fice abina, a zatona bisa tebul ɗin abinci za shi, sai na ga ya yi waje. Duk da haka ban gasgata tafiya zai yi ba, sai na ce a raina, don ka ganni shi yasa kake yin wannan burin. To amma in na koma ɗaki ka daina. Na yi shigewa ta ɗakina, na maida ƙofa, na yi shiru ina tunanin abin da ya faru tsakanin ni da shi. A yanzu ko minti 30 ba a yi ba. Na yi kwanciya ta kawai, ya fi awa da fita, sannan na fito sai ko na ga ashe bai ci komai ba, haka ya tafi. Sai abin ya ban mamaki a karo na farko. Na tashi na buɗe babu komai, haka na juye wa almajirai, na dawo na zauna, na kuma yi tunanin ɗora na rana. Sai da na gama na ci nawa sannan na aje masa nasa. Na zauna ina jiransa, ba shi ya shigo gidan ba sai bayan 11 dare da rabi. Abin ya bani mamaki. Na buga masa waya ya kai sau 30 amma wayarsa a kulle. Don haka sai na haƙura na kwanta. Na cika iya wuya, jira kawai nake ya zo in ji dalilinsa na ƙin dawowa gida da wuri. Ko dai maganar auren ce ta tashi, dama ya gama abinsa, bugun ciki na yake yi ne kawai. Har barci ya ɗauke ni ban sani ba, sai wajen ƙarfe 1 dare na farka, sai kuwa na ga wayan babu kowa. A guje na tashi, jikina na rawa ina cewa, kar dai a ce Faruk bai dawo gida ba har yanzu. Na faɗi hakan cikin damuwa. Aiko ƙofarsa na nufa ina ta faman bugu amma ko motsi. Hakan shi ya tabbatar min da baya gida. Nan da nan hankalina ya ƙara tashi, gashi dare ya yi, kowa na bugawa waya sai in ji ta a kashe. Domin kuwa na san su mami ba sa barin wayoyinsu a buɗe in lokacin barci ya yi. Hatta yaya Suleiman na yi kiransa ya yi min shiru. Sai na koma ɗaki na zauna na yi tagumi cewa nake, Faruk ba lafiya ba, bai taɓa zuwa wani guri ya kwana ba, wallahi Faruk akwai wata matsala. Ai nan da nan sai kuka, haka na kwana ina rusa kuka kamar raina zai fita. Ido ya yi luhu-luhu saboda tsabar kuka, ga uban barci da na tara wa kaina, domin kuwa ban iya ko rintsawa ba. Tun da na farka nake zaune, a kan idona aka kira assalatu a masallacin kusa da gidanmu. Haka na miƙe na ɗauro alwala na yi sallah, bayan na idar Sai na ɗan soma gwada lambar Faruk ko za ta shiga. Nan take na ji an ɗaga, wani ɗoki da zumuɗi ya kama ni domin na matsi in ji muryarsa. Na ce masa, "Faruk, kana ina?" Ya daka min tsawa gami da cewa, "Me?" Na daure na ce, "Gani na baka kwana a gida ba." Sai cewa yayi, "To sai me?" Na yi shiru ina ƙirƙiro abin da zan ce masa. Kafin in ankara ya kashe wayar kawai. Yana kashewa sai na aje kawai ina hawaye na fita falo. Ina zuwa falo sai na zauna ina tunani. Na ce a raina, wannan 'yar maganar ita ta sanya shi yin fushi? Ni na ma ɗauka fushin nasa da wasa yake, ashe abin na gaske ne. Sai na tashi kawai na bar falon domin in ɗauko wayata, sai gani na yi an fito daga ɗakin ransa a ɓace. Na bi shi da kallo ina cewa, "Yaya, ashe ka dawo? Sai na yi zaton baka dawo ba." Shiru ya yi min kawai yana ƙoƙarin kulle ƙofa. A shirye yake dama, ga dukkan alamu fita ma zai yi. Sai ya ce min, "Me ya sha miki kai, ko kuwa kulle na kike yi?" Ina jin abin da ya ce sai na ce, "Au, ai ban san haka ba ne, shikenan, tunda dai haka ne kaga tafiyata." Na koma ɗaki, ni da a zatona in na shige ɗaki zai biyo ni. Sai na ji shiru, na jima ban fito ba, sai daga baya sannan na samu ya fita. Wani baƙin ciki ya kama ni saboda haushi, na ma rasa abin da zan yi saboda baƙin ciki. Aƙalla mun shafe mako 2 ni da Faruk babu e bare a'a. Baya kwana a ɗakina, baya cin abinci na, baya sakar min fuska. Sakamakon haka har na soma ramewa gami da shiga tunani mai tsanani. A wannan lokaci ne mami ta zo, ganin duk na rame kuma babu wata walwala, sai ta tambaye ni me yake damuna. Sai na ce mata ba komai. Ta yi ta yi in faɗa mata damuwata amma na ƙi. Don haka sai ta ƙyale ni, amma ta ce in har na sauya shawara in zo in sanar mata da koma menene domin a shawo kan abin cikin sauƙi. Na ƙeƙashe ƙasa na ce wallahi babu komai. Haka ta haƙura ta tafi, amma ita ta san akwai wani abu dan dai na ƙi in sanar mata ne. Ganin Faruk ba shi da niyyar mu shirya, gashi ya raine ni cikin kulawar soyayyarsa, ya koyar da ni duk wani nau'o'i na jin daɗi game da shi, ya sangartar da ni jin ɗuminsa da ƙamshinsa a kusa da ni. Sai gashi lokaci ɗaya ya ƙaurace min ya bar ni da maraici. Bana samun wadataccen barci domin a da sai bisa ƙirjinsa nake samu in yi barci. Yau gashi sai dai in kwanta in yi ta juyi a gado, barci sai ɓarawo. Don haka na soma tunanin yanke shawarar in bi ra'ayinsa ko za mu zauna lafiya, duk da na san illar da ke tattare da abin. Yau satinmu 3 kenan da soma zaman doya da manja da muke da Faruk. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.